A kwanakin baya ne aka samu rahotannin ɓullar wata baƙuwar cuta da ba tantance ko wace iri ce ba a wasu yankunan ƙananan hukumomi huɗu na jihar Zamfara. Cutar, wadda ke farawa da ciwon kai, ciwon ciki, amai da gudawa da kuma rama, waɗanda suka kamu da ita mafi yawanci 'yan shekara 1 ne zuwa 10 da kuma wasu manya. Wannan dai ita ce asibitin Shagari da ke nan Gusau, inda aka kwantar da kimanin mutum 50 da wannan cuta ta fi wa ƙamari daga wasu yankunan ƙananan hukumomin da lamarin ya shafa. Kwamishinar lafiya ta jihar Zamfara, Dr. Aisha MZ Anka, tare da rakiyar wata tawagar kai ɗaukin gaugawa, ta dai ziyarci wannan cibiya domin tantance halin da waɗannan marasa lafiya suke ciki. Dr. Aisha ta ce an tabbatar da jimillar mutum 177 ne suka kamu da cutar kawo yanzu a yankunan ƙananan hukumomi, inda ta ƙara da cewar mutum huɗu daga cikin waɗanda suka kamun sun riga mu gidan gaskiya.
Da suka kamu da wannan cuta sun fito ne daga ƙaramar hukumar Shinkafi, mutum 90, Maradun mutum 81, Gusau Local Government mutum uku da kuma Anka Local Government. Cikin ikon Allah mun samu taimako na gaggawa daga NCDC, wanda suka turo mana team nasu wanda suka zo suka taimaka mana don mu samu shawo kan wannan cuta.
Yanzu haka dai an aika da samfurin jini da fitsarin waɗanda suka halbu da cutar zuwa cibiyar binciken cuta ta ƙasa domin tantancewa. Dr. Aisha Anka, wadda ta bayyana gamsuwa kan yadda waɗanda suka kamu da cutar ke ci gaba da samun sauƙi, ta jinjina gwamna Dauda Lawal da ma'aikatar lafiya ta tarayya da sauran masu ruwa da tsaki bisa faɗi tashin da suke yi don shawo kan wannan al'amari.
Tunda aka kawo su, cikin ikon Allah mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi iyaka ƙoƙarin shi ya taimaka mana da magunguna wanda ake ba su kyauta da kuma abinci wanda ake ba su shi ma safe, rana da yamma, da kuma ma'aikatan lafiya wanda suka jajirce wurin ganin sun taimaka musu domin su samu lafiya.
Tun lokacin da aka kawo su, ita kwamishina bata zauna ba, da ita da muƙarrabanta. Perm sec ma kullum sai ya maya biyu nan ko uku ya zo ya gaishe su, ya ji me ake ciki. So actually yanzu in kan lura za ka ga sun ma samu sauƙi sosai, kuma ga sunan zaune ma su suna son ma a sallame su kuma.
Sannan kuma ba su ba mu da yunwa ba, sannan ba su ba mu da kisa ba, sannan ba su ba mu da biɗan wani abu ba. Mun gode, sannan lafiya ta riga ta samu. Allah shi wa gwamnati albarka.
Yayin da kwamishinan lafiyar ta jihar Zamfara ta ba da tabbacin cewar an yi tsayin daka don shawo kan wannan cuta, ta yi kira ga al'umma da su gaggauta kai rahoton ɓullar duk wata baƙuwar cuta a asibiti mafi kusa don hanzarta yin abun da ya kamata. Jamilu Ibrahim Gusau.